Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawan sallar Hajiya Iya kashi na 8 na marubuciya Amira Adam. Kafin ka ce waje ya watse babu kowa sai mai gari shi da Mahe, sai kuma ƙurar da take tashi a wajen. Da sauran takalman mutane har da masu barin huluna da rawani. Mai gari kai ya haɗa da gwiwa, baƙin cikin duniya ya cika shi, zuciyarsa zai sai zafi take, ransa yana mishi ƙuna. Mahe ne ta ƙarƙare kurma wani ihu ya fashe da wani marayan kuka mai tsuma zuciya. Kansa ya cusa cikin cinyoyinsa, kuka yake kashirɓan kamar wanda ya ji saƙon mutuwa. Idan ya yi kuka ya yi ihu sai ya ɗago kai ya kalli mai gari, suna haɗa ido sai ya sake taƙarƙarewa ya ƙara ɓarkewa da kuka. Cikin gidan mai gari kuwa, "Yanzu Iya tafiya zaki?" in ji matar mai gari. "Ba za ki jira a gaya wa malam mana? Kin ga ba daɗi ya ganki kin fita yana waje. Bari in leƙa ɗakin Mahe, idan yana nan in sa shi ya yi mashi magana." Matar mai gari ce take rarrashin Hajiya Iya wacce ta ɗebo kayanta da niyyar tafiya. "Karamci ma da kuka mana mun gode," Hajiya Iya ta faɗa, "amma gaskiya tafiya zan yi. Ki bari kawai idan na fita ma yi sallama da shi. Na gode unguwar nan." 3,000 Hajiya Iya ta ɗebo ta miƙa matar mai gari. Hannunta rawa yake ta sa hannu ta karɓa tana godiya. "To bari in taso miki abokan tafiyar taki ko?" Matar mai gari ta faɗa tana leƙa ɗakin Mahe, matashin saurayin nan ta samu ya koma bacci. Sama-sama ya ji ana tashin shi, firgit ya miƙe. Sanar mai ta yi da maganar tafiyar Hajiya Iya. Cikin yanayin bacci ya ba ta amsa. "Baba, ki ƙyale ta ta tafi, dama wannan tsohuwar a rikice take kuma ba tafiyar mu ɗaya ba, kuma kin san dai yau ba hanya sai Laraba, ko da tafiyar za mu yi da ita." Da maganganun da saurayin nan yake yi a kunnen Hajiya Iya ai kuwa ta yi caraf ta karɓe. "Yaro, kar ka min rashin kunya. Yau dai kowa zai kama gaban shi ko na huta da cin mutuncinku, kuma hanya ko da hanya ko babu ni zan iya tafiya ta, ai su ma'aikatan sun san darajar tsofaffi, ba irin ku ba ne marasa mutunci. A can fadar mai gari kuwa kukan da Mahe yake yi ya ƙara wa mai gari takaici. Abubuwa sun haɗu sun cunkushe mishi, da me zai ji, da ciwon da aka ce suna da shi ko da bijirewar da mutanensa suka yi mishi. Sannan shi kuma Mahe ya zo ya sa shi a gaba yana kuka da ihu. Takaici 10 da 20 aikuwa da zuciya ta ɗebe shi, cikin fushi ya ɗaka wa Mahe duka a gadon baya. Kun san dukan da mutum bai yi tsammani da shi ba ya fi zafi. Ai kuwa Mahe tashi a zabure yana gantsarewa da gudu ya cikin gida yana tafe yana sosa baya. Ɗan tsoho mai buhu ne ya ƙaraso gurin mai gari yana faɗin, "Haba kai kuwa, ya da girman ka da komai za ka dinga yi wa yaro duka irin wannan? Ai sai ka je kai masa illa. Wai ma na ce ba lafiya na ga mutane sun zuba gudu kamar waɗanda aka ce sun ga mutuwa." Mai gari ne cikin tsawa ya ce, "Kai da Allah rufe min baki, duk ba ku kuka ja min masifa ba, wallahi da na san zuwan ku zai zame min annoba da ban karɓe ku ba. Tun da nake da mutane na ko musu ba wanda ya taɓa min muddin ina magana, kai ni ban taɓa karɓar baƙi masu baƙar aniya ba irin ku. Mutane suna bari Mutane suna daraja ni, suna bani kima, amma wai yau ni jama'ar garin Gangare ni za su bijirewa. Kasake ɗan tsohon ya yi cikin mamaki yake tambayar mai gari. Lafiya dai kuwa na ji kana aibata mu, alhalin yau da safe ba haka muka gaisa da kai ba. To bari in yi maka gwari-gwari, mai gari ya faɗa yana kallon ɗan tsoho. Korola Boris kuka kawo mana kusan faɗo. Yana faɗan haka kusan faɗuwa ɗan tsoho ya yi saboda firgici da tashin hankali. Mai gari kake kowa? Saboda mun zo gidanka ka taimake mu shine za ka ƙulla mana sharri? Ni za ka kalla ka ce min ina da Corolla? Walla inda a cikin birni muke da ba abin da zai hana maka ka a kotu. Ɗan tsoho mai buhu na cikin masifa tari ya turnike shi. Da sauri mai gari ya ja da baya ya fara rufe hancinsa da babbar rigarsa. Daga ƙarshe ma ya wuce cikin gida ya bar ɗan tsoho sake da baki yana mamakin sauyin da ya gani a wajen mai gari. Shigar mai gari gida ke da wuya ya tarar da Hajiya Iya a tsakar gida da 'yar jakarta a hannunta tana niyyar fitowa. Cikin tsuke fuska mai gari ya kalla Hajiya Iya yana faɗin, "Ina zaki?" Ta ce, "Zan tafi wajen da na fito domin sa. Na ji an ce Kurola ta shigo garinka. Gwara in tattara kayana in bar gidan nan tun ba ta zo ta same ni ba." Mai gari ne ya kira sunan Iya sau uku, ya ce, "Sau nawa na kira ki?" Ta ce, "Sau uku ka kira ni ubana." Hajiya ta ba shi amsa cikin jin haushi. "To kin san Allah da girma yake? Wallahi babu inda za ki. Ba za ku shigo mana da cuta har cikin gida ba sannan ku tsallake mu ku tafi. Ku bar mana ita ba kuma ku bar mu cikin tsangwama. Kuna gani tun yanzu mutanen gari sun fara ƙyamar mu suna gudun mu." Hajiya Iya ta katse shi ta ce, "Wai wace cuta kake magana mun zo mun kawo muku ita har gida sai ka ce masu ƙanjamau?" Kallon kin raina min hankali ya yi wa Hajiya Iya cikin ƙunar rai ya ce, "Au, kina nufin duk bidirin da ake baki ma san me ake ciki ba? Cutar Konora Boris da kuka kawo mana a kanta muke magana, kuma wallahi na yi rantsuwa har da Allah dukanku ba mai tafiya." Suna cikin magana suka ji ɗan tsoho ya shigo yana faɗin, "Har ni kake nufi ba zan tafi ba mai gari? Tab ɗin ashe akwai yaƙin Badar na biyu a cikin gidan nan." Mai gari ne cikin tsawa ya ce, "Kai Mahe, ɗauko koba ka rufe min gidan nan." Mai gari ya umarci Mahe cikin sauri shi kam ya wuce dan shi ma a cike yake da su Hajiya Iya tunda su ne suka shigo musu da annoba gari. Rufe ƙofar gidan Mahe je ya dawo yana kallon su Hajiya Iya ɗaiɗai sai muzurai yake aiko Hajiya Iya ta cika taifam saboda baƙin ciki sai huci take lokaci-lokaci tana busar iska. Yadda jakarta ta yi a gefe guda ta zauna, ɗan tsoho mai buhu gaba ɗaya ransa ya ɓaci zuciyar shi a jagule take. Yana nan tsaye ya haɗa kai da jikin bango da ya waiga sun haɗa ido da mai gari zai gasa wa mai gari harara. Shi kuma ɗan tsoho da sun haɗa ido da Mahe shi kuma sai ya feshe shi da harara ya dunƙule hannu yana nuna ɗan tsoho alamun naushi. Sumsum yake sunkuyar da kai ƙasa. Suna nan zaune har zuwa wani lokaci kowa ya yi jigum-jigum cikin zuciyarsu da kowa da abin da yake ayyanawa. Wata shawara ce ta faɗo wa Baba ɗan tsoho saboda murna har sai da ya ɗan murmusa a fili. Ai kuwa daidai lokacin suka haɗa ido da Hajiya Iya cikin jin haushi ta gasa masa harara. Bai bi ta kanta ba a zabure ya miƙe tsaye ganin haka ya sa Mahe zuwa bakin ƙofar ya tsaya. Ɗan tsoho ko a jikinsa waige-waige can gefe kusa da matar mai gari ya hango ɗan buhunsa da sauri ya je wawuri abinsa ya maƙe shi a hammata gam kuma sai ya fara muzurai. Gaba ɗayansu kowa ya zuba masa ido suna jira su ga me ɗan tsoho yake shirin yi. Kwarara ihu ya da ƙarfi cikin ƙaraji ya kai dubansa zuwa katangar gidan mai gari ya waiga ya kallo ɗakin matar mai gari da kallon katangar.
Ai kuwa ya ƙara kukan kura ya zura ɗakin matar mai gari da gudun gaske. Ganin haka ya sa matar mai gari rabka uban salati tana ta tafa hannuwa. Mai gari bai yi wata wata ba ya rufa ɗan tsoho mai buhu baya zuwa cikin ɗakin. Yana shiga ya gan shi a sunkuye yana naɗe ƙafar wandonsa. Mai gari na shirin yi masa magana, ai kuwa sai ji yayi ɗan tsoho ya kurma kalmar shahada kamar mai shirin shiga filin yaƙi, yana maƙale da ɗan buhunsa ya tunkari ƙofar ɗakin. Da sauri mai gari ya matsa gefe yana ganin ɗan tsoho ya fita daga ɗakin da gudu, shi ma ya rufa mai baya don a tunaninsa bai san ɓarnar da ɗan tsoho zai aikata ba. Gadan-gadan ɗan tsoho ya nufi katanga yana gudu yana kalmar shahada yana haɗawa da ihu. Carab ɗan tsoho ya riƙe katanga yana shirin ɗora ƙafarsa wani gefe da ya tsage a jikin katangar ya yo baya. Ai kuwa ɗan tsoho ji kake lu ya yo baya. Daidai lokaci mai gari ya zo wajen katangar, ai kuwa ɗan tsoho ya yi kan mai gari suka zubo ƙasa ragwab. Kowannensu ya ji jiki, gaba ɗaya ihu suka saki, kowa yana wayyo Allah na. ‘Yan uwa, bari mu ja ku zuwa gidan Alhaji Habibu domin mu ga me yake wakana a can. Alhaji Habibu suna zaune da safe kimanin ƙarfe 10 da 'yan mintuna na safe shi da iyalansa. Hira suke gwanin ban sha'awa da burgewa, suna da babban falo, kowa na cikin annashuwa da farin ciki. Khalid ne ya shigo cikin falon hannunsa riƙe da waya a kunne, ɗan ƙaramin tsaki ya ja lokacin da yake ƙoƙarin zama a kan kujera. Iman, wato mai sunan Hajiya Iya, ta kalle shi ta ɗan sunkuyo da kanta gefensa tana ƙasa-ƙasa da murya tana faɗin: "Bro, kai kuma lafiya ka shigo kana tsaki? Shafa mun ko wata ta ɓata maka rai ne?" Ta ƙarasa maganar ta sigar tsokana. Hararar wasa ya sakar mata yana faɗin, "Ke dai kin cika son jin gulma." Kallon mahaifiyarsa yana mata magana, "Mami, dan Allah ba ni aron wayarki in kira Hajiya Iya. Wallahi tun jiya da daddare nake kira, idan na kira sai a ce min a kashe. Ni dai na san Hajiya 24 hours ko da yaushe wayarta a kunne take. Na san wayata ce take so ta bani matsala." Ya ce, "Gaskiya kam sai dai in wayarka ce ta jiya. Don jiya ana sakowa daga Idi Iman ta kira mana ita, dukkaninmu muka yi mata barka da sallah. Kuma Hajiya Iya wayarta da kullum take. Wayarta da kullum ka nema kana samu. Ƙila da yar da matsalar network." Matar Alhaji Habibu ta biyu da suke kira da Mama ita ta yi wa Khalid wannan bayanin. "Ka je falo na ka ɗauko wayar, tana kan kujera, sai ka gwada kira ko za ta shiga." Mahaifiyarsa ta ba shi amsa, tashi ya wuce falon Mami, su kuma suka ci gaba da hira. Alhaji Habibu yana danna laptop ɗinsa yana sa musu baki. Wayar Alhaji Habibu ce ta fara ringing, Sa'adatu ne ya fito a kan sikirin ɗin. ‘Yar Alhaji Habibu mai aure da yarinya ɗaya. Da sallama ya amsa, bayan sun gaisa ta shiga yi masa bayani kamar haka. "Daddy, wai me ya samu wayar Hajiya Iya ne? Jiya Abban Kaira da ya kira zai mata barka da sallah ya ji ta a hannun wani. Da muka ƙara kira sai muka ji a kashe. Yanzu haka ma na ƙara kira sai na ji ta shiga. Yana ɗauka sai ce min yayi wai kar in dame shi da kiran waya, har da mun tsaki ya kashe." Cikin tsawa Alhaji Habibu ya ce, "Me?" Ya katse ta a cikin tashin hankali, "Me yake nufi? Bari na kira na ji." Gaba ɗaya falon sun yi cirko-cirko ganin irin yadda yanayin mahaifin nasu ya sauya lokaci ɗaya, sun san ba lafiya. Cikin hanzari ya fara kiran lambar Hajiya Iya, da farko da ya kira aka ce "It's not reachable", daga baya kuma wayar ta shiga. Har tuntuɓen harshe yake yi, cikin sauri ya fara magana. Daga can ɓangaren wanda ya ɗauka ya fara magana cikin maye.
Kai wane gara ne ke son takura min da sassanyin safiyan nan, ko warwarewa mutum bai gama yi ba? Yana gama maganar ya ja tsaki ya ƙara kashe wayar gaba ɗaya. Cikin tsananin fushi da tashin hankali Alhaji Habibu ya furta, "Hakan ba zai yiwu ba." Da ƙarfi ya faɗa har sai da 'yan ɗakin gaba ɗaya suka tsorata. Ni kam na ce wayyo Allah, su Lawwali sun kunga ta kanku, Hajiya kam ta shafa muku kashin kaji. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.